Kabarin Sayyida Ummu Hani'in Al'andalusiya ne, tabi'a wadda yake bata ga ma'aikin Allah ba, amma ta ga sahabban ma'aikin Allah. Saboda haka tarihinta yana da tsawo ƙwarai, kuma wannan kabarin yana nuna wato irin daɗewar da musulunci ya a ƙasashen Ghana. Amma wani abin da yake bai da daɗi ƙwarai shine kasancewar kabarin wannan babbar baiwa Allah ba a raya shi ba. Kamata ya wannan kabarin a ammara shi, a yi babba wato hubbari a kanta. Saboda haka muna kira ga masoya Allah, masoya ma'aikin Allah, masoya bayan Allah, a duba girman wannan baiwa Allah wannan suka to da nauyin musulunci suka kawo shi a cikin ƙasashen Ghana, a ammara wannan kabarin nata, a yi hubbari a kai, a girmama abin da Allah ya girmama. Kamar yadda kuma nake kira ga kabarin wani babban bawan Allah, Shehu Jibril bin Umar, kabarinsa wanda ke arewa, garin arewa, duk cikin nan Nijar ne, wanda yake sai na kunci ya dan sa an kewaye kabarin. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf ya yi alƙawalin da ya raya wurin, amma har yanzu ba a yi ba. Muna kira ga masoya Allah, masoya ma'aikin Allah, masoya bayan Allah, su ammara kabarin Shehu Jibril bin Umar, Shehun Shehu Usmanu, shi ma a yi babban hubbari a kai. Wannan abin girmama abin da Allah girmama ne. Saboda haka Allah taimake mu, Allah ba mu albarkacinsu. Assalamu alaikum.